To ‘yan uwana mata, wato ga wani sabon sirri mai suna sarƙaƙƙiyar mallaka. Sarƙaƙƙiyar mallaka ta shafi abu uku. Abu ukun nan kuwa su ne baƙon yanayi, sashi a loko, tabbatacce. Shi wannan tabbatacce bari in fara muku bayaninsa. Wato wannan haɗin mai suna tabbatacce shi haɗi ne wanda za ki zauna ne a cikin zuciyar namiji. Idan zai zauna da mata 1000 a duniyan nan, to ko da wace mace yake tare, ke ce a cikin zuciyarsa, ke ce a ransa, baya jin daɗin kowace mace in ba ke ba. Duk wata mace da za ta faranta masa rai, to a bayanki take. Sannan za ki zauna a ransa tsawon lokaci, ko yaushe ke ce a ransa, ko yana wurin aiki, ko yana kasuwa, ko yana ina, in Allah ya so ya yarda duk wata kyauta da wani farin ciki ke zai mallaka mashi. Shi kuma wannan sashi a loko. Sashi a loko shi magani ne irin wanda ya shafi karɓar kuɗi a hannun namiji, rikicewar namiji ya ta ihu da sa shi sabatu haka da sauransu, da kuma irin namiji haka wanda ke neman mata ko kuma wanda ya zamana baya baki haƙƙinki yanda ya kamata. To shi wannan sashi a loko duk wani abu yanda kika san mai gida zai shigo ya ɗaga hannu ya ce caje na uwar gida, saboda shi wannan haɗi kawai bai san komai ba sai samun miki ‘yanci da girma da daraja da matsayi da kima a wurin namiji. Wannan baƙon yanayi shi kuma gaskiya baƙon yanayi wato sirrinsa yanda malamin da ke haɗa shi ya yi bayani abun ma yana da yawa. Kawai abin da zan ce kawai ku yi amfani da shi, don saboda gaskiya sirri ne baƙon yanayi wanda ya zamana duk wani abu in dai ƙarshen gyara ne na mace, in kika yi waɗannan sarƙaƙƙiyar mallakan to kin gama riƙe namiji ko ɗan gidan waye a duniyan nan, in Allah ya so ya yarda kin kai ƙarshe kin gama da matsalansa, sai an gwada akan san na ƙwarai. Daga Babangida S Naira, likitan mata. Wannan haɗi ne uku bala'i kenan. Sarƙaƙƙiyar mallaka haɗi ce ta musamman, in dai kin gwada to da yardar Allah za ki ji daɗi sosai. Yawwa, da Allah waɗanda suka gani sai a yi ƙoƙari a tura wa wasu mata, da Allah, dan Allah, dan Allah, sai a tuttura group group, saboda duk yanda namiji ke walaƙanta ki ko baya baki mutuncinki, kawai ki gwada ki sha kuruminki.